Da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, wanda kuma da fatan kun nishadantu da waɗannan fayafayen bidiyo da aka sanya na waɗannan waƙoƙi. To a halin yanzu kuma za mu shiga kai tsaye wato zagaye na ƙarshe na wato wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye a wannan safiya, inda muka karɓi bakuncin Alhaji Atiku Abubakar Isa, wani ɗan siyasa kuma wato jigo ne a ita jam'iyyar APC, wanda kuma dai na san akwai wato adawa da wato yake yi da waɗansu tsare-tsare na ita tafiyar jam'iyyar tasa a Najeriya, wanda kuma a yau bahasin namu, wato maudu'in namu shine bahasi akan waɗannan manyan jam'iyyu guda huɗu da ke kan gaba a Najeriya. A farko dai barka da shigowa, Alhaji Atiku.
Barkanmu ne.
To masha Allah. Yawa. To kai ɗan jam'iyyar APC ne, amma na san akwai waɗansu shirye-shirye ko tsare-tsare da baka amince da su ba. Amma dai farko mu tafi kai tsaye cikin wannan maudu'i namu na waɗannan duba a kansu waɗannan manyan jam'iyyu guda huɗu. Za a iya cewa ka gamsu cewa jam'iyyarka ta APC ita ke kan gaba wajen hasashen samun nasara a wannan zabuka da ake fuskanta kusan sati makonni 3 kenan daga yanzu?
Na farko akwai gyara a maganar.
To.
Ni magoyin bayan Waziri Adamawa ne.
Kai ba Oho, to na
Kuma saboda Waziri kuma na dawo jam'iyyar PDP.
To na gane, na gane.
Haka akwai gyara kenan. Na bar musu jam'iyyar APC.
To jigo ne yanzu kai a jam'iyyar PDP.
Na'am.
Ka dawo bayan Wazirin Adamawa. To sai mu sake tambayar kenan.
Na'am.
Ya kake kallon su jam'iyyun ma tukun farko, me ya bambanta su, kuma ina ne za a iya cewa ƙarfin kowace jam'iyya a Najeriya?
Akwai bambanci daban da sosai a tsakanin jam'iyyu guda huɗu, su ne kuma masu ƙarfi. Duk da cewa biyu a cikinsu 'yan takarar bayan da za su je. Biyu ne kawai dai masu ƙarfi wanda yake kowanne daga cikinsu yana iya cin zaɓe. Amma biyu ba inda za su je.
Su waye kenan?
Da NNPP na shi Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Labour Party na Peter Obi.
Su ba inda za su.
Ba inda za su je, kuma yana da cikin dalilan da ya sa ina ba jami'an tsaro shawara. Kuma ina ba 'yan uwanmu 'yan arewa shawara. Duk wanda yake kasan Inyamurai, lokacin zaɓe na ya dawo har gida.
Ya dawo gida.
Ya dawo gida. Duk wanda aka kashe shi ya kashe kanshi.
To ba wani uzuri.
Dalilin, akwai dalili shine in ka duba wanda suke goyon bayan Peter Obi, su a ganin nasu za su ci zaɓe. Kuma idan kuma mu da yake mu 'yan siyasa ne, mun san cewa doka ta kasa ba yanda za a yi shi Peter Obi ya cika dokokin da aka tsara wanda yake sai mutum ya cika wayannan abubuwan kafin ya zama shugaban kasa. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba ya zama shugaban kasa. Saboda mai ana buƙata a jihohi kamar 24, mutum idan kuri'un da aka kuri'un ga baki ɗaya ana buƙatar mutum dan takara ya samu 1 bisa 4. 1 bisa 4 shine 25%. Misali shine idan yanzu mutane 120 suka yi zaɓe a Abuja, ana buƙata dan takarar shugaban kasa ya samu 1 bisa 4 mutane 120 shine 30. Ya samu kuri'u 30 akalla, ya samu 30 30. Misali yanzu mutane 120 suka yi zaɓe a kowace jiha a ƙasar nan, ana buƙata ya samu 30 a cikin 120 nan a jihohi 24.
Wai, wai, wai.
To wannan kuwa idan ka duba, bari in fara da shi da Labour Party. Labour Party a arewa maso yamma, North West, akwai jihohi guda bakwai. Akwai Kaduna, Kano, Katsina, Kebbi, akwai Zamfara, Sokoto, Jigawa. Bakwai kenan.
Bakwai, ƙwarai.
A guda bakwai nan gabaki ɗaya ba inda zai iya samu 1 bisa 4.
Shi Tinubu?
Peter Obi.
Oh, shi Peter Obi kake magana to.
Peter Obi. Ba zai iya samu 1 bisa 4 ba. In ka shirya wannan guda bakwai, Idan ka je nan arewa ta tsakiya, Niger ba zai samu ba. Kwara ba zai samu ba. Yanzu saura jihohi 28. Idan ka je Osun ba zai samu ba. 27 kenan ko? Arewa maso gabas, idan ka je Sokoto ba zai samu ba.
A arewa maso gabas?
No, Idan ka je Borno ba zai samu ba.
Borno?
In ka je Yobe ba zai samu ba. Yana yanzu 26. Ba zai samu a Borno ba, ba zai samu a Yobe ba, kuma ba zai samu ba a Bauchi. To mu bar mishi Baushin ma, mu bar
Bauchi zai iya samu saboda akwai
To mu bar mishi Bauchi. Ba zai samu a Gombe ba. Dalili shine APC su suke da gwamnati. Akwai kar ka gan cewa akwai yan wanmu wanda suke Krista a wajen, ka dinga gan cewa a haka zai Za su bashi.
Za su bashi.
Ai wayannan Kristocin ma ai suna da alaka ne da yan jami'un nan da PDP da APC. So kuma a cikin su suna akwai wanda suke da appointment a APC. A cikin su akwai
wanda suke da appointment da PDP.
Da PDP, ko kuwa suna tare da manyan 'yan PDP.
Haka ne.
So aka haka samu 1/4 fa yana ba ƙaramin abu ba ne.
To sai mu koma kudu maso kudu kenan, da kuma inda shi ya fito, kudu maso Kudu maso gabas.
Inda shi ya fito. A gabaki ɗaya a ƙasan nan wajen shi ne fa suke da karanci masu Jefa ƙuri'a.
Jefa ƙuri'a.
Akan haka duk abin da zai samu a wajen, kar ka manta mutanen nan fa su suna so Wazirin Adamawa.
Su mutanen
South East ɗin nan suna son Wazirin Adamawa dama, suna son shi. Shi kamar da gare su ai ya aure 'yar su ai. So bayan haka shi Waziri Adamawa shi ne ɗan siyasa wanda yake takara da yake ko ina ba inda duk wani ɗan siyasa ya san cewa ko ina yana da ƙarfi.
To kafin ka je kan Atiku, tun da ka fara da Peter Obi ne, Sai mu shiga zuwa ga ɗan takara na biyu wanda ake jin cewa ba za su kai labari
Peter Obi. Ba za su kai labari ba. A shi Peter Obi, barin gaya maka, daga cikin baiwan da Allah ya yi mu shine idan na kalli 'yan takara ina iya gaya maka cewa ga wanda zai ci zaɓe, ga wanda zai faɗi.
Saboda hasashe ne ko wata baiwa ce?
Kuma na shafa da A'a, wannan baiwa ce daga wajen Allah, kuma amma akwai lissafin da nake yi. In na gama lissafin, akwai nakan kafin a yi zaɓe nakan ga abokan na cewa a ja kaza ga wanda zai ci zaɓe.
Kuma yana faruwa.
Kuma haka yake faruwa. Ba ma samu kafin wannan Atiku ya ɗauki Okowa a AIT, na gaya musu cewa shi Atiku ɗin nan ba zai a ɗaya daga cikin mutane biyu na zai ɗauka. Dubi girman kasan fa gaba da aka ce, na ce ba zai ɗauki Nyamiri ba. Ba wai na zauna da Atiku ba ne.
Kawai ka karanta.
Na karanta ne. Na karance shi, fahimtarsa daga siyasa da kuma take-takensa. Na ce to in ba Wike ya doka ba, Okowa zai doka. Kuma ya je doki Okowa. Kafin a yi wannan zaɓe na Tinubu ɗin nan, na ga abokina na ce ga Tinubu zai ci zaɓe, kuma na ga mai ga shi ga kuri'un da zai samu, ba zai samu fiye da haka ba, kuma ba zai samu ƙasa da haka ba. Na ce ba zai samu ƙasa da 1000 ba, kuma ci ya ci zaɓe. So akan haka idan na yi lissafi
Yakan tabbata.
Haka yake. Har wani yake kira ya ce ko in kai shi wajen malamai ko ni in mishi addu'a yana takara gwamna. Na ce ni ba addu'a nake ba, duba nake na in karanci yadda abubuwan suke. A yanzu ɗin nan aka yi zaɓe a yau, tsakanin Tinubu da Atiku ne.
Ba Kwankwaso, ba magana Kwankwaso.
Ni na tare da mutane Peter Obi, suna gaya mun cewa ai su za su ci zaɓe. Suna ce to wannan abun naku kuna so ku ta mana da fitina a ƙasa kenan, dan kuna ga ku za ku ci zaɓe. Wai sai su ce kuma sai dan aka yi rigging. Na ce a me in aka yi rigging kuma? To in kusa za ku ci zaɓe ba sai ku saya ba ku tabbatar cewa ba yi muku rigging ba. Kamar shi Kwankwaso, idan ka duba gabaki da South South, South East, South West, ba inda zai samu 25%. Wa'annan guraren da na faɗa ɗin nan, ina ganin yawancin suna da states guda
shida, wasu biyar, wasu shida.
South East kada yake da biyar. South West Akwai Ekiti, Ondo, Osun, Ogun,
Shida. Oyo.
Oyo, Lagos.
Shida.
Shida kenan. To shida shida 12, 12 ga biyar, 17 kenan ko?
Eh, 20 da 12 ga 7, 20 da Ga 5 dai.
12 ga 7. Ga 5, ga 5, eh.
17.
17 kenan. 17 ɗin nan gaba ki ba inda zai samu 25%. Ba yanda.
To sai
To tunda ba zai samu 25% ba.
Sai arewa.
To a Inda zai samu 25%.
Sai mu dawo arewa. A ina ya ɗauki mataimakinsa? Can ma ba zai samu ba
Wannan Edo. Edo inda ya ɗauki mataimakin shugaba.
A nan ɗin ma na mance ban yi maka magana Kaduna ba, inda shi Baba Ahmed ya fito, wataƙila su samu kashi 25 na Peter Obi nake magana.
Na Peter Obi, barin gaya maka, Baba Ahmed inda ya fito garin mu da shi, dan ni dan Zaria ne. Ba zai iya samu, idan zan iya maka rantsuwa, ba zai iya cin ward din shi ba.
Shi Baba Ahmed.
Baba Ahmed, ko an ba shi biliyon 50 ya zo ya kashe a Zaria, ba zai kawo ward din ba. Ward nake magana, ba fa na kawo ba fa.
Ba local government Ko zone ɗin ko
Ba local government ba fa. A ba shi biliyon 50 ya kawo mana Zaria, ba zai kawo ward ba. Biliyon 50 nake maka magana. Ai a siyasa ba yanda su suke kallon abun ba. Akwai abubuwan da nake da za muke dubawa. Kaga a kowace jiha akwai abin da yake motivating din su su yi zaɓe. Kamar yanzu dalilin zai iya sa Tinubu zai samu 25%, kusan 25% a ko'ina a wajen Yarabawa ɗin nan ko Inyamurai, shine shi daga cikin abin da zai motivating din su, shi Tinubu yana da shi.
Kamar me kenan?
Kudi. In ka gan bai samu ba, mutanen da ya tura musu kuɗi suka kai ɗin nan ba su raba ba, suka danne. Idan yanzu ka je Enugu da biliyon 10, kai har gwamna din ma ka bashi biliyan 5 ka ce ya kawo maka 25% ma, shi ma zai wannan.
Saboda Inyamuri kamar kamar Bakano yake ko?
Zai karɓi kuɗin ne, zai karɓi kuɗin ne. Zai karɓi kuɗi, ya karɓi kuɗi a yi wanda ya zaɓi jam'iyyar da yake so, a tattara maka 25% duka, ka yi gaba da 25%. Amma ba wai zaka ba wanda zai kaɗa Peter Obi a wajen. Iyaka Waziri shine zai zo, ko duk abin da Peter Obi ya samu kusa haka ma shi Waziri zai samu. In yayi haka, dama abin da ake buƙata kenan, kuma haka zai faru insha Allah. So amma Peter Obi shi zai ci zaɓe a wajen. To idan ka cire wa'annan wa yazo shi South ga baki da shi Kwankwaso ba inda yake zai samu wani abu. A Edo ɗin da yake yana da kyakkyawar alaka da gwamnan, ba wai dan wannan mataimakin shugaban kasan ba, shi wannan bai iya kama komai ba, abin da zai iya. Iyaka dai mutane 'yan church ɗin ci zai yi musu bayani, wasu za su zaɓe shi. To su kuma ba gabaki su ba ne za su zaɓe shi. Amma alakan shi da gwamna, irin abubuwan da muke sa muke lura da su kenan kafin mu ce ga wanda zai ci zaɓe. Ba wai duba muke yi ba, mu ba ma duba.
Ba duba ba.
Ba duba ne, ilimi ne na siyasa, lissafin sai mu nan.
Lissafi,
To wannan alaka da yanda ya taimaki gwamnan lokacin da shi gwamnan yake takarar karo na biyu da ya saya mishi, dan na kalla a TV lokacin da ya je Edo ma, da gwamna da deputy duk suka zo suka gaishe shi, duk da shi yana a wata jam'iyya. To wannan alaka ana iya tattara mai wasu local government a taimake shi ya samu wani abu, amma ba zai samu kashe bisa huɗu fana da yawa, yana da yawa, da wuya ya samu. Ko ya samu a wajen ma, constitutional requirement zai hana shi, ba yanda zai, kuma shi zai zo na huɗu.
Shi Kwankwaso?
Kwankwaso na huɗu ne.
A to dawo arewa ta yamma inda shi ya fito, ai nan ne ƙuri'un masu
Inda ya fito ba ai za a wargaza ƙuri'un ne.
To.
Ya Kano, yana iya cin zaɓe a Kano.
Na
shi na shugaban ƙasa yana iya cin zaɓe a Kano. A in ko da zai ci zaɓe a Kano, misali mu ce inda kamar yanzu na kamar kwana 3 ne zuwa zaɓe, zan gya maka cewa Kwankwaso ga ƙuri'un da zai samu, ko ba zai wuce miliyan 1.300 ba.
Zaɓe, za ka sake dawowa. Ba zai kuma yi ƙasa
ko ba zai kasa da miliyan 1 ba, kuma ba za ka gan cewa tsakanin haka zai kasance insha Allah. To amma a yanzu a yanda abubuwa na tafiya, yana iya cin zaɓe a Kano. In ya ci zaɓe a Kano, Kano fa da state guda ɗaya ne fa a cikin 37 kenan za mu she.
Har da Abuja.
To har da Abuja. To aka haka me tasirin Kano? Kuma kuri'un nan za a raba ne tsakanin shi Kwankwaso da Tinubu, da Waziri da kuma Tinubu.
Kuma tazaran ba wai zai dinga za a samu tazara mai yawa ba ne.
Oh, mai yawa Kowa zai ja.
Kowa zai ja. To idan kowa ya ja haka, to shi ba wani tasiri da zai yi kenan a duk kuri'un da zai samu a Kano.
Bana fa wajen miliyan 11 ne.
A'a, miliyan 15, inda ba zaɓe irin wanda ya Bello ya je ya rubuta ba a lokacin shi ba, a miliyan 10 ko miliyan 10 dai nan, mutanen da za su yi zaɓe, barin gaya maka, ba za su wuce miliyan 5,500,000 ba.
Ba za su kai shida ba ma.
Ba za su kai shida ba. Dalilin ma da za su yi yawa haka, saboda mutanen Kano suna zaɓe.
Sauran duk ba za su fito ba.
Lagos ba suna da yawa ba, da wuya miliyan 4 su je su yi zaɓe. Ai sun fi Kano yawa a
Masu yawan masu katin zaɓe.
Katin zaɓe ba, amma da wuya su kai Kano wajen Fitowa, saboda yawancin su za su je su kwanta ne kawai, sun samu public holiday ne.
Fitowa. To.
Eh, ba zaɓen za su yi ba. Amma mutanen Kano, duk kasan da ba inda ake zaɓe kamar Kano fa a masu fitowa. To akan haka ma, ko sun fito da yawa ma, a ce miliyan 6, a cikin miliyan 6 ɗin nan, idan Kwankwaso ya samu kamar miliyan 1,800,000.
Kusan biyu kenan.
Eh, kusan biyu. Muna sa rai Waziri zai iya samu miliyan 1,500,000 zuwa 700,000 zuwa 8 ɗin nan ma. Kusan da abin da Kwankwaso zai samu, shi zai samu, idan ba sasanta ba kenan. Idan Kwankwaso bai dawo baya ba, wanda yake in ya dawo bayan ya taimaki kansa ne. In ba haka
Ya karyata ko a jiya ya yi jam'iyyarsa ta karyata cewa babu tattaunawa tsakaninsa da
Eh, to in bai dawo baya ba, zai kace abin da zai faru shine zai mutu ne a siyasance gabaki ɗaya. Dalili shine zai faɗi zaɓe. Wannan ba wai faɗuwa kuma zai zo na biyu ba ne, ba ma zai zo na uku ba, Peter Obi shi zai zo na uku. To in ya faɗi zaɓen kuma, wanda ya zama muna fata, muna sa ran in Allah ya dawo, Waziri zai kawo, zai zama shugaban kasa. Yana cin zaɓe, dan takararmu a PDP a Kano ya samu, zai samu goyon baya sosai kenan, da shi ma wannan zai taimake shi wajen cin zaɓe.
Cin zaɓe.
Duk da cewa mun san cewa Eh, duk kamar suna Supreme Court, ban san ko an riga an tabbatar da shi ba tukunan ba.
Muhammad Abacha. A suna Supreme Court.
To muna to duk wanda ya zama ɗan takara dai, shi Zai iya cin zaɓe, domin in Allah ya da Waziri shi zai ci zaɓe.
shi zai samu wannan.
Saboda me? Kaga mu da muke goyon bayan Waziri, ba wai mu mahaukata ba ne da za mu dinga sha ai tunda sai mu ce ai shi zai ka shi ko zai kada kowa. A'a, muna duba ne lissafi, kuma muna yin aiki ne. Ayyukan da muke yi, muna shiga kauyuka ne, muna gaya mutane cewa ga dalili, ga dalilan da yake ba zan faɗa a nan ba, wanda yake ga abin da ya sa ya Waziri shi ya dace mu zaɓa.
Me yasa ba za ka faɗi ba?
Eh, saboda ba kar a ce muna amfani da wani dama da Allah ya bamu muna campaign yadda ba haka ya dace ba. Amma jami'un nan haka su ma suke ta yi. So APC sun je Kano sun ce jihadi ne da aka zaɓi Bola Tinubu. To ka gani, a kaka mu kuma za mu dinga gaya musu cewa a idan haka ne, ai gara mu zaɓi namu ma, Atiku shine namu. To idan muka duba
A Kano ɗin, Tinubu kamar nawa ake hasashen zai iya samu?
Shi ma Tinubu yana iya samu shi ma yana iya samu sama da miliyon 1.
Tunda jam'iyyar APC ne
Dalili, kar ka manta cewa gwamnan Kano fa APC ne. Akwai manyan 'yan siyasa a APC. To idan ka duba yanzu a Kano shi ne ake wannan magana. Ka zo Kaduna, ba wani tasiri da NNPP za su yi, ba tasirin da Labour Party za su yi. Tsakanin Waziri Adamawa ne da Tinubu. In ka je Katsina, wannan Atiku in Allah ya da shi zai samu kuri wanda yake ko kusa ma ba za su zo ba.
A Katsina?
A Katsina.
Ko saboda jifan da kake jin an yi wa?
To a Kano ma an jefi shugaban kasa ai. Ba wannan jifa kadai ba ne, saboda min Waziri ya ce zai buɗe boda. Mutane da suka shiga talauci saboda rufe boda ɗin a Katsina, yanzu harkoki za su farfado. Bayan haka kuma sun san cewa shi ya dace. Manyan 'yan siyasa wanda ake ji da su suna ta shigowa, sun shiga PDP. To kuma shi Waziri Adamawa, Katsina gida ne a wajen shi. To aka
Saboda Shehu 'Yar Ado.
To su mutane Katsina ba za su manta irin da nasu ba su je su zaɓi wani. Bayan haka, idan ka duba shi Waziri, shi ya fi dashewa da shugabanci a yanzu. Dalili, idan aka ce mutane manya ne suke hadasa fitina a ƙasa, Waziri ya kai masai da yake kowane babba ma shi ma babba ne a ƙasar nan. Ba wanda zai kalli Waziri ya ce yaro shi ne. Kakaf.
Babu.
Amma wayannan 'yan takaran za a kira Kwankwaso, wani ya kira Kwankwaso shi yaron shi ne.
Wani zai kira Peter Obi yaron shi ne. To bayan haka shi ma Ai kaga ina gaya maka cewa shi da Tinubu da Waziri ne.
Amma Tinubu shi din ma ai ba mai cewa. Eh, na eh.
To kuma dalilin da ya sa masu hankali ya kamata su zaɓi Waziri shine ai su biyu ne mutanen da yake suke za su iya yin wani abu. Amma shi Tinubu kamar hankalin shi ya fara gushewa. Ya kira a Atiku cewa an bashi lokacin da suka sa shi yana Senate President, sai ya yi wasu maganganu game da Atiku. Ai Atiku bai taba zama Senate President ba. To maganganun da Tinubu yake ta yi ya nuna cewa hankali shi ya fara Eh, so wanda bai da cikakken hankali saboda sufa ko rashin lafiya.
Ya kiɗime. To Ai yauwa, to ai bai kai Waziri tsufa ba.
A'a. Wannan shekaru ne na 'yan ƙwallo, shi ne ake kira football age. Ai shi Waziri tun da aka haife shi, ina ga a 25th November ko 1946, bai taba canzawa ba, ba taba samun matsala game da shekarunsa ba. Shi haihuwan shi ba a yi so ba haife shi so biyu ko so uku so wannan ba.
Kamar yadda-
Amma shi wannan an haife shi kamar so biyar. Shi Waziri ya yi karatu a ABU, an san inda ya yi karatu, ba matsala. To wani irin matsalolin da ake, irin abubuwan da ake ta samu rudani a wajen Tinubu, ba a samu a wajen Waziri. To akan haka in ka duba waɗannan abubuwa, shi yasa ba wanda ya dace da shugabanci a yanzu kamar Waziri. Bayan haka shi Waziri ya riga ya riƙe matsayin mataimakin shugaban kasa, ya san kasan nan, kuma shi kadai ne a ko'ina in ya je ba inda ba za ba a son shi, ba inda ba zai iya yi musu magana ba. Idan yanzu wani abu ya faru a ko'ina, shi Waziri yana da yanda zai, yana da mutanen da zai kira a kowane lokaci. Wayannan ƙananan 'yan takarar nan kamar su Kwankwaso da Peter Obi ɗin nan, ko an ba su shugabanci.
Kana cewa ƙanana fa, su suna ganin cewa don ko a jiya martanin da suka mayar wa Wazirin Adamawa, ita jam'iyyar NNPP ta ce fa idan fa aka kula, Kwankwaso ne kan gaba wajen karɓuwa da yake yi ga al'ummar Najeriya ko a jiya.
Eh, ba na gaya maka da zuba cewa har su ɗan Peter Obi ma haka suke gani ba? Ai yanda mutane suke su yanda suke kallo kansu, ai ba haka suke Ba haka lissafi yake ba.
Eh, ba ba haka lissafi yake.
Ai shi yanzu idan duk inda ake inda za a kaɗa kuri'un nan, ba inda za ake magana Kwankwaso da Peter Obi. Maganan dai, bari in gaya maka wani abu da zaka gane. Tun 1999 duk wanda zai ci zaɓe, zaka gan zaka samu manyan 'yan siyasa a bayan shi. Waye babban ɗan siyasa da yake tare da Kwankwaso? Ba 'yan siyasa tare da shi.
Sai su wannan Rufa'i Alƙali, wannan ko Rufa'i, Professor Rufa'i.
Ana nufi dan siyasa da zai iya kawowa ko a prison yake, yana iya sa award guda ɗaya mutane sama da 500 su zaɓe wannan. Ba mutum da irin wannan a tare da Kwankwaso in ban da Kano, wasu 'yan siyasa na Kano wanda yake suna ganin namu ne, duk da cewa sun san zai faɗi a zaɓe, amma bare kuma sun san cewa NNPP na da ƙarfi a Kano. Ƙarfin da iyaka za su iya samu ko House of Rep guda biyu, uku. Aha, iya ƙarfin kenan. To ana magana wanda yake 'yan siyasa, yanda za ka gane wanda zai ci zaɓe.
Su Buba Galadima duka ba za a
Buba Galadima bai iya kawo maka kuri'a da guda 100 a inda ya fito. Ko ni ɗin nan yanzu nan a sa wannan ko ba kuɗi, zan kawo maka kuri'u. Ko ina Abuja nan za a yi zaɓe a wajen mu, sai na kawo maka kuri'u. Kuri'un da zan kawo, Buba Galadima ba zai iya kawowa ba. Wa ya san shi? Ai ba wai kai magana a gidan talabijin ba ne, ba shine ana nufin wanda yake ƙasa yanzu. Ba duk da shi analysis da nake maka, duk za ka gane cewa wannan ba wai ina magana haka nan kawai ba ne. Kwankwaso inda yake da ƙarfi, mun gaya maka, iya Kano ne. Ba to ana ba 'yan siyasa tare da shi. In ka duba Tinubu.
Amma zai iya lashe gwamnan Kano din da ake
Dalili da zai sa Abba zai faɗi shine.
Zai faɗi?
Zai faɗi. Dalilin da zai faɗi shine idan Waziri ya zama shugaba, ya ci zaɓe, to lokacin zai zama takaran zai koma tsakanin ɗan takarar PDP da Gawuna APC. Dalili shine shi Gawo kuma, kar ka manta, mutanen Kano ɗin nan mutane ne da suke da Wayewa a siyasa, kuma su san abin da suke so.
wayewa a siyasa.
Duk da cewa suna son Kwankwaso, amma sun san cewa musamman rigingimun da yake Kano yanzu, akwai na masarauta, akwai na addini.
Sun san kuwa shi Kwankwaso ba ruwan shi da addini. Inda Kwankwaso ne lokacin da Abdul Jabbaru ya yi batanci ga fiye halitta, da shi Kwankwaso ba zai ɗau mataki ba.
Zai ɗau mataki
Kuma sun san haka Abba zai zo ya yi. Dalilin da ya sa shi wa malamai yawanci in ka lura suna son Gawuna shine shi Gawuna mutum ne da yake da kishin addini. To wannan kishin addini ɗin nan irin na Ganduje, an san cewa akwai irin wannan A tare da Gawuna.
Gawuna zai ɗora.
Iya abin da yake sawa ma cewa Gawuna yake samu support kenan. Kuma shi Gawuna an san cewa ba mutum ba ne wanda yake zai zo ya dinga sa hannu a rigingimun da yake ba bai kamata ba. To irin wayannan abubuwa zai shafi shi Abba.
To masarauta fa da kake magana, cikin saƙon 2 lokacin namu ya ƙare. Masarauta kamar ana tunanin zai dawo da tsohon sarki ne ko ya?
Ai wata rigima zai janyo ne wanda yake ma a kawo mana rashin zaman lafiya a Kano. To irin wannan abubuwa ne shi zai shafi Abba ne.
To wallahi ka koro bayanai, lokaci ya mana halinsa, amma dai za mu so ka dawo a kusa kafin dai zaɓen mu sake wannan analysis ɗin, bahasi ɗin, saboda ka sake fito da abubuwan fili. Watakila masu kallon mu sun fara gamsuwa da lissafin naka, ban sani ba kuma ko wasu ba su gamsu ba, amma dai cikin wato martanin da za mu samu kafin ka dawo zai nuna mana cewa an gamsu da lissafin naka ko ba a gamsu ba.
Kar ka manta mutane Kwankwasiya ba su da da'a, zagi za su dinga yi.
To To muna godiya ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, da fatan kun bibi wannan tattaunawa tun daga farko har ƙarshe tare da gogarmar ɗan siyasa kuma wanda yake bayan a Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP, wanda kuma muka yi bahasi a kan wato wannan manyan jam'iyyu guda huɗu, wato Alhaji Atiku Abubakar Isa, wanda kuma dama ba bako ba ne a cikin shirye-shirye mu. To a madadinsa shi bakon da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri da Mr. Daniel da ya sada ni da ku, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin tun daga farko har zuwa yanzu nake ban kwana da ku cewa mu wani lafiya. Ma'assalam.